Alhaji Aliyu Mai Shanu ɗan Galadiman Birnin Magaji yake wakilta a nan. Mai girma Majasir ɗin Birnin Magaji Alhaji Isaka Ibrahim, kuma kantoma mai jiran gado in Allah ya so, manya-manyan malamai da limammai da muke nan tare da su, sauran al'ummar gari maza da mata, assalamu alaikum. Da farko zan fara da ba da haƙuri bisa ga jinkiri da aka samu na isar da wannan sako na mai daraja gwamna. An samu jinkiri ne sakamakon mota da ta ɗauko kaya ta lalace a garin Ƙauren Namoda. Wannan kamar yadda kuke gani an samu juya wa'annan kaya, ga sunan, ga tirela ga ta can ɗaya na shinkafa, akwai kantoci da suke can bakin secretariat ko tsohuwar sakatariya ta ilimi. Wannan an samu jinkiri ne da kuma ruwan sama wanda ya sa tun da safe, kamar yadda muka sa ƙarfe 11 na safe mun ɗammaci za a kawo kayan zuwa wannan lokaci, Allah bai kaddara ba sakamakon lalacewa wannan mota, sai kuma ga hadari da aka samu ruwan sama masu nauyi. Ina ba da haƙuri, akramakumullah, sai a yi haƙuri. A wannan alhamdulillah mun gode Allah da yake yanzu kaya sun riga sun gama isowa. Dama tun shekaran jiya trailer ta masara buhu 350 sun riga sun shigo a wannan karamar hukumar mulki, kuma trailer da ta ɗauko shinkafa buhu 1000 ita ce ta lalace, ga ta nan an kasa, wannan ta ɗauko 500, sauran kantoci sun ɗauko 500. So ina amfani da wannan dama a madadin mai daraja gwamna in isan maku da saƙo. Na farko shine jajanta ma al'ummar garin Birnin Magaji da ke hedikwatar ƙaramar hukumar mulki ta Birnin Magaji bisa ga iftila'in da ya faru kwanan baya na ɗauke wasu mutane a wannan gari da kuma kashe wasu. A madadin mai daraja gwamna da ni kaina ina yi ma addu'a Allah maɗaukin sarki ya ji kan waɗanda suka rasu, waɗanda kuma suke hannun su 'yan ta'adda Allah maɗaukin sarki shi masu mafita duk inda suke a faɗin ƙasar nan. Su kuma masu wannan aika-aika, Allah bayinka ne, muna roƙo ka shiryar da masu shirya daga ciki, waɗanda ba su shirya Allah ka yi muna maganin su. Mai daraja gwamna da ni kaina muna ƙara jajanta muku abin da ya faru. Kamar yadda kuka sani, wannan gwamnati ta yanzu ƙarƙashin jagorancin Dr. Dauda Lawal ba ta tare da 'yan ta'adda. Gwamnati ce wadda kuka zaɓa domin samar da zaman lafiya a ƙasar nan. Wannan manufa da kuka zaɓe ta a kai tana a kanta har yanzu, bisa gare ta take insha Allahu, kuma har gobe da jibi. Mai daraja gwamna ba shi da hannu wajen wani sulhu da ake cewa ana yi da 'yan ta'adda, ba gaskiya ba ne wallahi. Ina ba ku tabbaci wannan gwamnati shirye take ta yaƙi 'yan ta'adda, sai dai in su da kansu suka ji wahala, suka aje makamai, suka yadda suka dawo suka bi sama lafiya, to wannan kam. Amma dai babu wani sulhu. Ina tabbata muku a madadin mai daraja gwamna, kun jiya a rediyo cewa mai daraja gwamna ya nemi amincewa majalisar zartarwa, wanda ina ɗaya daga ciki, kuma mun rattaba hannu mun aminta cewa za a horar da 'yan sa-kai, 'yan sa-kai na gaskiya wanda za su taimaka ma jami'an tsaro, kuma da makamai na gaskiya ba halbaruga ba, domin a yaƙi 'yan ta'adda insha Allah. Mai daraja gwamna ya ce al'ummar ƙaramar hukumar mulkin Birnin Magaji ku taimaka mashi da addu'a bisa ga wannan manufa da yake da ita. Malamanmu muna neman addu'a, ina isar da saƙon mai daraja gwamna Khalifa zuwa gare ku akan cewa yana neman addu'a. Wallahi yadda ya yi rantsuwan nan da Allah da Alƙur'ani cewa Zai tsaya ya kare haƙƙin rayuwa da dukiya ta jama'a. Ya ce yana bisa gare shi, kuma yana shirye-shirye waɗanda kun ka sani da waɗanda ba ku sani ba, abin da yake nema addu'a a wajen. Alhamdulillah, bayan haka zan yi amfani da wannan dama, duk da jinkiri da aka samu da ruwan sama, a mu gabatar da wannan sako na mai daraja gwamna wanda ya bayar a faɗin jihar nan, wanda ni wakilin shi nake kaddamarwa a halin yanzu a garin Birnin Magaji, a hedikwatar karamar hukumar mulki ta Birnin Magaji, wanda yake ga kayan nan kamar yadda kuka gani, buhu 1000 na shinkafa da buhu 350 na masara, wanda an riga kowace mazaɓa an riga an kasafa mata nata, ta sani, har kowace rumfa an riga an kasafa. Don haka ƙananan hukumo mazaɓu guda tara da ke nan sun zo, ga sunan a shirye suke, za su loda kayan su komi dare tare da gudunmuwar jami'an tsaro. Muna godiya gare ku kuma Allah ya saka muku da alheri. Don haka wannan sako zai isa lungu da sako na karamar hukumar mulkin Birnin Magaji. A mai daraja gwamna ya ce a kawo maku wannan kaya ne don rage raɗaɗi, wanda ya san babban abin da ya damu jama'a jihar Zamfara shine sha'anin tsaro. Domin mutanen jihar Zamfara idan suna cikin hayyacinsu ba su buƙatar komi ga gwamnati na abinci. Mu mutanen Zamfara ko mutanen ƙaramar hukumar mulki ta Birnin Magaji sai dai mu noma mu sayar a hita da shiya, amma ba mu jira a kawo mana. To wannan ibtila'i da ya same mu a wannan ƙasa shine a gaba, shi muka sa gaba mu ga mun shawo kan shi. Amma duk da haka kowa ya sani cewa rayuwa ta yi tsada, an cire tallafin man fetur a ƙasa, komai ya yi tsada, ga rashin noma da ake fama da shi, wanda sanin kowa ne cewa a daidai wannan lokaci na watan August da Satumba ana samun cewa abinci yakan yi ƙaranci ga jama'a, domin na dawa bai kai ba kuma na gida ya ƙare. To haɗi da yanayi da ake ciki na tsadar rayuwa, mai daraja gwamna ya ce ba zai fasa ba bisa ga abin da gwamnatin tarayya ta bayar cewa kowace jiha za ta ba ta bashin naira biliyan 5 idan tana so don ta sai abinci ta tallafa ma jama'a, wanda wasu jihohi sun karɓa, wasu ba su karɓa ba. Mai daraja gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal yana daga cikin waɗanda suka karɓi wannan tallafi ko kuma wannan bashi, kuma an fara ba su miliyan 2 ne, shine ya sawo hatsi da su, kuma daga ciki an fara kawo wasu, su ne aka raba ƙananan hukumomi 12, wanda kowace ƙaramar hukumar mulki a jihar Zamfara ta samu buhu 1000 na shinkafa da buhu 350 na masara sowa ta farko, wanda shi ne na zo in ƙaddama a yau da ikon Allah. Ya ce ku yi haƙuri da wannan, in Allah ya so akwai buhu sama da 40,000 da za a kawo a jihar Zamfara wanda za a raba a ƙananan hukumomi kuma da kowace mazaɓa a faɗin jiha da kowace rumfa insha Allahu, domin a rage raɗaɗin wannan hali da ake ciki. Amma dai babban saƙo shine yana gaya muku cewa yana nan, kuma in Allah ya so ba zai yi ƙasa da gwiwa ba akan sha'anin tsaron nan, wanda shine ya sa gaba a rayuwa ta yi, kamar yadda na faɗa yana neman addu'a a wajen ku. Da wannan nake godiya gare ku bisa ga haƙuri da kuka yi na jiran mu da yadda da abin da Allah ya hukunta na samun lalacewar mota da kuma ruwan sama, ni'ima da ta sauka gare mu, wanda ya sanya aka kai har daidai wannan lokaci, wanda mun san jama'a sun taru kamar yadda aka kira aka gaya mana, aka ɗauko hoto aka tura mana lunkin balunki, illa wannan yanayi yasa suka koma gida, ku da kenan kuka wakilce su. Da wannan zan yi amfani da wannan dama in fara ƙaddamar da wannan ga bayan Allah da aka tsakuro, wanda banda ainihin kowace rumfa ga abin da ta samu, da kuma an samu wasu bayan Allah masu lalura ta musamman, gajiyayyu, wayanda su ma an ba su nasu kaso. Sannan akwai uwayenmu mata da su ma an ba su nasu kaso, akwai kuma uwayenmu malamai da uwayenmu sarakuna, duka an ba su nasu kaso, kuma duka sun kawo mana Tsare-tsarensu kamar yadda muka tsara, sun kawo sunaye, kuma in Allah ya so za a hannunta musu wannan. Akwai kwamiti mai ƙarfi wanda a sakatare na yake jagoranta, Honorable Nasiru Modomawa, wanda an riga ga motoci ta a bakin secretariat sun taru, wanda insha Allahu jami'an tsaro sun yi mana alkawarin za su kasance tare da mu har kowane lokaci, har sai kowace mazaɓa ta ɗauki nata. Da wannan ne insha Allahu nake son ƙaddamar da ainihin